أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تبديلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da safiya na ranar Talata a daidai wannan lokaci mai albarka, a lokaci na safiya. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu albarkan da ke cikin wannan rana. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu cikin al'umman da suke yin riko da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Ubangiji Allah, kai mana baiwa da riko da sunna, ka sa mu cikin al'umman da duk tsanani, duk wahala, muna nan tama tare da riko da sunnan annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu. Alhamdulillah, ‘yan uwa, a cikin ikon Allah, na'am, cikin ikon Allah, ya ‘yan uwa, yau muna ɗauke da unwani mai muhimmanci, shine unwani na da'awar ahalus sunna, yadda ahalus sunna suke yin da'awa, yadda ahalus sunna suke kai kawo wajen yada da'awa irin ta sunna, da kuma haƙurin da suke akan dukkanin abin da zai iya cin musu. Babu shakka, wannan magana ne wanda zaka ji mutane da zaka ji maganganu yana kan yawaita, yana kai kawo akan me yasa ahlus sunnati wal jama'a ba sa rabo da abin da ya shafi raddi da fada da bid'a ko kuma magana akan tauhidi. Wannan dalilin ne ya saka za mu karanta fiqhu da'awa inda jama'ati ahlus sunnati wal jama'a, yadda da'awar sunna take a wajen malaman ahlus sunna. Ina na yi unwani da fiqhu da'awa inda jama'a ko kuma fiqhu da'awa inda ahli sunnati wal, yadda ahlus sunna suke gudanar da da'awarsu ta sunna ya yake, kuma ya suke kai kawo da ƙoƙari wajen wayar da kan al'umma. Suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen fahimtar da al'umma don al'umma su gane ina yake musu ciwo. Idan muka duba za mu ga wannan kalma ta fiqhu da adda'awa kalmomi ne guda biyu, wanda kalma ta alfiqhu a lugha tana nufin diqqatul faham, fahimta na ƙwarai, fahimta na ƙwarai, wanda aka fi ya fi shahara da suna alfahamu, fahimta shine alfiqhu. Amma abin da ya fi zama daidai a wajen malaman lugha shine su ce diqqatul faham, kaiwa makura wajen fahimtar al'amari. Saboda haka malaman sunna sun kasance suna ɗaukan batu na da'awa da kaulin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: farubba muballagin aw alahu min sami'in wa rubba hamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. A so da yawa ana iya samun mutumin da yake matsayin ya fahimci addini, wanda zai isar da saƙon fahimtar addinin, wanda ya ji ya fahimci addinin fiye da shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya addu'a ne: man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din, wanda Allah ya nufe shi da alkhairi shi ke fahimtar da shi addini. Fiqhu martaba ne, wani makani ne, wani matsayi ne na ilimi wanda Allah madaukakin sarki ke ba wa dan adam. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce: fa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma. Allah ya ce mun ba wa Annabi Sulaiman fahimta, fiqhu, amma kowanne a cikinsu Allah ya bashi hukunci da kuma ilimi, Allah ya bashi annabta da ilimi. Da haka sai Allah madaukakin sarki keɓance Annabi Sulaiman da fahimta, ya kira babansa da suna Allah madaukakin sarki ya bashi annabta, Annabi Dawud kenan alaihi salatu wassalam. A da haka za mu fahimta cewa faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ya addu'a wa Abdullah ibn Abbas, ya masa addu'a ya ce: Allahumma faqihhu fid din wa allimhu ta'wil. Ya Ubangiji Allah, ka fahimtar da shi addini, ya Allah, ka fahimtar da shi sanin ma'anan Alkur'ani mai girma. Da haka kenan ɗan adam yana samun fahimta fikihu a addini ne Yayin da Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya masa baiwa da haka. Da haka kenan ka ɗauka a duk cikin malamai ba kowa ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa dan ya yi karatun addini ya fahimci addinin ba. Shi yasa sai ka ga a lokacin da ake buƙatan a tsaya a yi aiki wa addini, to shi ba zai iya gane haka ba, saboda ya yi karatun addini ne amma fahimtar addinin Allah bai masa mauhiba da haka ba. To duk yanda ka kai ya gane, ba zai iya ganewa ba. To saboda haka kan wannan gaba za mu fahimci abubuwa guda biyu. Abu na farko, idan muka dubi a ayoyin da suka zo wanda suke magana a kan abin da ya shafi ilimi da hikima, Allah Maɗaukakin Sarki yana magana akan yu'til hikmata may yasha. Allah na ba da hikima ne ma wanda ya so. Na sha faɗa akan cewa kamata mutane su fahimta usulubi daban, hikima daban. Shi usulubi kalma ne na Aristo wanda ya yi bayani a kansa. Hikima shine abin da Alƙur'ani mai girma ya amfani da shi. Don haka Alƙur'ani mai girma yana kiran mu zuwa ga mu kasance cikin masu hikima. Amma lokacin da ka ji mutum ya dage akan maganan usulubi, to ka san lalle akwai wani nau'i na munafurci tattare da shi lokacin da ke magana akan ya dage akan usulubin wani bai masa ba. Dan kuwa Musulunci bai taɓa zargin wani akan usulubinsa ba in dai a babin karantarwa ne. Amma Musulunci na zargin mutum akan hikimarsa. Shi kuma hikima ɗin Allah ne ke bayarwa. Yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Usulubin rayuwa Allah baya zargin wani akan haka. A wannan abin da ya kamata mutane su fahimta kenan. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya sake faɗa wa kullan ataina hukuman wa ilma tsakanin Annabi Dawud da Annabi Sulaiman. Annabi Dawud da Annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman ɗa ne ga Annabi Dawud, amma Allah ya bashi fahimta da hikima fiye da na mahaifinsa. Wannan kenan. To wannan yana cikin abubuwan da ya kamata mu duba. Sannan bayan haka, wayannan abubuwan da muka karanta, za mu gane cewa at-ta'alim wa tafhim ila Allah subhanahu wa ta'ala, fahimtan asalin abin da Allah ke so a rayuwar al'umma da kuma musulmai, abu ne wanda yake mai girman gaske, wanda sai Allah na son mutum yake ɗaura masa baiwa akan wannan. Da haka wa kullama kana al-insan aksar wilaya lillahi kana aksaru fiqhan wa fahman wa ilma. Duk lokacin da ya kasance mutum ya wakilta al'amarinsa, damuwarsa a koda yaushe kasance addini ne, damuwarsa addinin Allah ne a gabansa, to yakan kasance fahimtarsa takan karu. Allah Maɗaukakin Sarki kan bashi fahimta na fahimtan al'amura. Abu na biyu, za mu gane annal ilma wal fiqh al haqiqi yurisu al-irtibat billahi azza wa jal. Za mu gane lalle ilimi tabbatacce, ilimi wanda yake na fahimtar addini, yakan alakanta mutum da Allah Maɗaukakin Sarki. Wal khawfu min al wuqu'i fi dalal. Ilimi idan na Allah ne da manzonsa zai sa ka ka dinga jin tsoron afkawa cikin bata. Walintikas, ko kuma ka dinga samun gajarci ko gajartawa, ko kuma ka dinga samun wato ainihin kasalantuwa akan gabatar da wani aiki. Wan nifaq, ilimi na gaskiya, ilimi na sanin Allah yakan raba ka da munafurci. ولهذا يقول ابن أبي مليكة، ابن أبي مليكة yana faɗa ya ce: أدركت 30 من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم يخاف النفاق على نفسه. Na samu kusan mutum kusan 30 daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda zai magana yana tsoron munafurci a cikin ya kashin kansa. Hasan al-Basri na faɗa ya ce: la ya'manuhu, ya'ani an-nifaq, ya ce munafunci ba ta sa ka zamo amincacce, illa munafiqun wala yakhafuhu illa mu'minun. Ba wanda ke amintuwa da munafurci, ya ce sai dai munafiki. Kazalika kuma ba mai tsoron munafurci sai wanda yake mumini. Duk mumini zaka gana tsoron munafurci, amma idan mutum fajiri ne, fasiki ne, to zaka ga baya tsoron munafurci. Allah ka shiryar da mu. Da haka ya kamata mutane a su wato ainihin faɗakantu dangane da abin da ya shafi harka ta munafurci. Fitina ce cikin al'umma, fitina ce matuƙa sosai a cikin al'umman musulmi. Wannan kenan. Don haka idan mun fahimci mashimfiɗa wannan wanda muka fara shimfiɗawa, to sai mu je zuwa ga kira da Ahlus Sunna suke yi. Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala lahu Yana faɗa a cikin littafinsa na Kitabut Tauhid, ya ce qul hazihi sabili ad'u ila Allah. Yace faɗin Allah madaukakin sarki cewa qul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin, ya ce fihi tanbihun, ya ce a cikin haka akwai faɗakantuwa alal ikhlas, akan duk abin da zaka yi kai saboda Allah. Fa inna hunaka man yad'u ila nafsihi, domin akwai mutumin da zaka ga yana yin da'awa ne zuwa ga kira zuwa ga kansa, yana da'awa ne na kiran kansa kawai. Da'awan shine yana so ne mutane ya gamsar da su, ya zama su ce shi a'a, shi ai wannan da'awan zagin mutanen shi baya yi. To sai ka faɗi waye aka zaga. An zage ka, an zage ka, in an zage ka faɗi wa aka zaga, ka faɗa. Ya'ani wa in labbasa da'awatuhu, ko wa in labbasa da'awatuhu bil Qur'an, ko da ya kasance ya cakuɗa da'awarsa da Alƙur'ani da hadisi, amma son zuciya ne tsantsagwarya da ka samu a cikin ransa, saboda damuwarsa shine kullum abin da zai gamsar da mutane. Was sunna, da ka samu ya ɓuya bayan sunna na manzon Allah, amma abin da yake buƙata shine mutane su yabe shi, ya samu kuɗin masallaci ya ci. Illa annahu fil haqiqa innama yabhasu an tasaddur, iyaka a haƙiƙani yana neman wuce waɗanda ya same su ne a fagen da'awan masala, ko kuma a san shi fiye da kowa. A tasaddur, malamai suna cewa khuz bit tasadduri wala ta'ahul, kayi ka nisanci at-tasaddur. At-tasaddur shine kayi ƙoƙari a babin karantarwanka ya zama kai damuwanka ka wuce waɗanda suke gabanka ne, ba wai Allah ne a gabanka ba. Da haka da ka samu jaraba sai ka dawo da baya, zaka gudu. Awi taqaddum, ko ka samu ci gaba, awi zuhur, ko kuma a sanka, awil makana, ko ka samu matsayi, awil rufa, ko ka samu ɗaukaka, wal uluwi fil ardi, ya zama a ƙasa an sanka. Wannan shine damuwarka. To wannan da'awar da'awa ce ta musiba. Da aka ya ce wa man fahima hadha al unwan, duk wanda ya fahimci wannan matsaya haqqal fahami, mafi kyawun fahimta akan fiqhu da'awa inda ahli sunnati wal jama'a, fahimtan da'awa a wajen ahli sunna wal jama'a, wa da'awatu ila Allah, da kuma abin da ya shafi kira zuwa ga Allah, to zai gane cewa wa annad da'awata yajibu an takuna lillah. Zai fahimci duk da'awan da ya kamata yi ne saboda Allah wahdahu, shi kadai. Faqad adraka da'awa alal haqiqa, haqiqa duk wanda ya fahimci wannan ya fahimci da'awa ta Allah akan gaskiya, wa aksarun nasi idrakan, kuma ya fi kowa cikin mutane riskan gaskiya din, lihazal ma'ana, akan wannan ma'ana al'azim wanda take mai girma, humul anbiya'u war rusul. A da haka ya ce wa aksarun nasi idrakan lihazal ma'ana, wanda suka fi kowa fahimtan irin wannan ma'ana su ne annabawa da kuma manzanni, sun fi kowa fahimtan wannan. Wa humud du'atu ila Allah, su suna kira ne zuwa ga Allah. Wa humul ladina la yarjuna illa Allah, ba sa neman yardan kowa sai Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki kawai suke neman yardansa. Da haka wannan ya ce shine al-muradu bil fiqhi da'awa inda ahli sunnati wal jama'a. Wannan shine abin da ake nufi da suna da'awa zuwa ga ahli sunna wal jama'a. Don haka kuskure ne ahli sunna ya fito ya ce shi ba wahabiye ne, kuskure ne wannan, ba daidai ba ne ahli sunna ya ce shi ba wahabiye ne. Da haka mu ba wahabiyawa ba ne, mu ba taimiyawa ba ne, yawa, mu ba Malikawa ba ne, mu ba hanabilawa ba ne, mu ba shafi'iyawa ba ne, mu ahlus sunna ne, mu muna bin manhajin manzon Allah ne, mu ahlus sunna ne. Da haka ahlus sunna baya ce shi ba wahabiye ne, baya ce shi ba taimiyye ne, kuskure ne, ba daidai ba ne wannan. Da haka Allah madaukakin sarki ya kira mu da suna huwa sammakumul muslimin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira mu da suna as-sunna, saboda ya ce duk wanda yayi tsawon rai zai ga saɓani da yawa, sai ce fa alaikum bi sunnati. Don haka muke ce mu ahlus sunna ne, kuma dama as-sunnatu hiya al-islam wal islamu huwa sunna. Da haka sunna ita ce musulunci, musulunci ita ce sunna. Da haka mu ba wahabiyawa ba ne, kuma mun ce duk wanda ya ce akwai wahabiya to mun ce Allah ya tsine wa wahabiyanci, Kai ka fito ka ce Allah ya tsine wa tijjaniyanci, Allah ya tsine wa inyasiyanci, Allah ya tsine wa faidanci. Ka fito ka faɗa. Da haka babu wata aƙida da ake kiranta da suna wahabiyya, babu ita. Aƙida ce ta Ahlus sunna wal jama'a. Babu wata tafiya ta wahabiyya, babu ita. Ahlus sunna ne mu. Yawa, Ahlus sunna ne mu. A cikin mu akwai 'yan izala, su Ahlus sunna ne, mun yadda da aƙidansu. Waɗanda suke tafiya akan tafarkin sunna, mun yadda da aƙidansu. Amma ni ba na izala, amma na yadda ɗan izala Ahlus sunna ne. Da haka dan ba na izala baran cire ɗan izala matsayin Ahlus sunna ba, amma idan ya aikin biɗa ya zama ɗan biɗa. Wannan kenan. Amma Ahlus sunna sunanmu. Izala kuma ba aqida bace, ita izala matafiya ce, organization ne. Da haka mu ba wahabiyawa ba ne, mu ba wahabiyawa ba ne, mu musulmai ne Ahlus sunna. Mu ba taimiyawa ba ne, mu musulmai ne Ahlus sunna. Wannan shine abin da ya kamata wato ainihin mu kiyaye. Mu kiyaye, ba daidai ba ne mutum ya fito yana cewa shi ba wahabiyye ne, ba daidai ba ne wannan. Ba wata aqida mai suna wahabiyanci, babu ita. Ba wata aqida mai suna taimiyanci, babu ita. Ba wata aqida wacce take da suna cewa izala, babu ita. Izala organization ne kawai. Da haka ni yanzu a matsayina na Jamilu, ni ba dan izala ba ne, amma ina da fahimtan yan izala Ahlus sunna ne. Da haka ba matsala ba ne wannan. Amma duk wanda ya aikin biɗa a cikin yan izala ya koma dan biɗa. Kazalika duk wanda ya aiki na sunna na biɗa a cikin Ahlus sunna, ko da ya ce shi ba dan izala ba ne, tunda izala ba kida bace, ita mene ce? Ita organization ce. To sunansa shi ma wa dan biɗa. Da haka ko a yanzu idan na yi aikin biɗa, ni ma suna na dan biɗa ne. Don haka aiki ne, ba wai dan kawai ni Ahlus sunna ba ne shikenan ba zan yi biɗa ba, shikenan na samu yanzu immunity tunda na zama Ahlus sunna, to yanzu ba zan zama dan biɗa ba. A'a, ya kamata da yawa cikin ɗalibai su gane wannan. Ahlus sunna, Ahlus sunna, Ahlus sunna, Ahlus sunna ba ƙungiya bace, ita izala ƙungiya ce. Da haka idan Ahlus sunna yayi aikin biɗa, sunansa dan biɗa. Matsayinka na Ahlus sunna baka da immunity na kace ba za ka yi aikin kace ba za ka zama dan biɗa ba. Kana yin aikin biɗa ka zama dan biɗa. Allah ya kiyaye mu. Matsayina ko matsayinka na dan izala, idan ka yi aikin biɗa to sunanka dan biɗa. Da haka kasantuwanka a ƙungiyar izala ba za ta baka immunity ka ce kai ba dan biɗa ba ne, sai ka guji aikin biɗan. Ya kamata mu fahimci wannan, mu gane wannan. Wannan shi ne sa mu zauna lafiya. Idan muka gane wannan, zai sa mu zauna lafiya. Wannan kenan. Don haka yana da kyau mu gane wannan. Kira zuwa ga sunna, makani na sunna, makani na sunna makani ne wadda yake wato ainihin wadda babu kungiyanci a cikinsa, babu kungiyanci a cikin sunna. Da haka mu ba wahabiyawa ba ne, mu ba taimiyawa ba ne. Yawa, mu ba taimiyawa ba ne, mu Ahlus sunna sunanmu, mu sunanmu musulmai Ahlus sunna. Kuma musulunci shine sunna, sunna shine musulunci. Allah madaukakin sarki ya samu gane, Allah ya fahimtar da mu. Da haka wannan abin da muka karanta zai kai mu zuwa ga fahimtar wasu rukunai kaman haka. Ahlus sunna wajen yada da'awarsu suna da wasu rukunai. Na farko akwai at-tamassuk bil kitabi was sunna. Ahlus sunna suna riko da Qur'ani da hadisi. Duk inda Ahlus sunna yake, duk abin da ya saba wa Qur'ani da hadisi yana cire kansa a ciki. Don haka yajibu an na'lama anna alladhina yu'assiruna fi nas, lalle ya kamata mu sani dukkanin waɗanda kaga cikin malamai suna tasiri a cikin mutane, wa yanjahuna fi da'awatihim, kuma suna samun nasara akan da'awarsu, wa yamtaddu atharuhum fil ard, Allah na jan da'awarsu ya ja kwanansu, irin su Ibn Taymiyyah, irin su Muhammad bin Abdul Wahhab. Innama hum aksarun nasi tamassukan bil kitab, sun fi kowa riko da Qur'ani ne, was sunna, da kuma sunnan manzon Allah. Ba sun fi kowa riko da kungiyanci ba, a'a, sun fi kowa riko da Qur'ani da hadisi. Da haka wannan sai ya sa Allah ya ja kwanansu, sai Allah maɗaukakin sarki ya sa sunansu ba za ta rufe ba, sai kaga sun mutu amma kamar suna raye. To riko da alkitabu wa sunna ne yake jawo haka. Da haka duk mutumin da kaga Yanzu kamar Ibn Taymiyyah, in ana magana sai kaga kamar na rayi. Muhammad bin Abdul Wahhab, shekara kusan 200 da ɗori da rasuwarsa, sai kaga kamar na rayi. Sheikh Usman bin Fodiyo sai kaga kamar na rayi. Sheikh Jafar sai kaga kamar na rayi. Sheikh Albani sai kaga kamar na rayi. Sheikh Mahmud Gumi kaga kamar na rayi. Sheikh Sama'ila Idris, in aka ɗauko ana maganarsa, sai kaga kamar na rayi. To waɗannan dukkaninsu at-tamassuk bil kitabi was sunna ya kai su wannan matakin. Riko da Qur'ani da hadisi shi ya kai su wannan matakin. Bayan sun rasu, sai Allah madaukakin sarki ya daga sunan su, sai aka wayi gari har yanzu ba a manta da su ba. Amma duk wanda ya saba wa alkitabu was sunna din, to na mutuwa shikenan an rufe babinsa. Wani ma da aka samu yana raye amma kuma kaman ya mutu, babu shi ba labarinsa. Allah ya samu wanye lafiya. Wa i'tisaman bihima, kuma suna riko da wannan littafi, alkitabu was sunna. Wa lihaza ansahu adda'iya an yakuna laha tatabbu bil kitabi was sunna. Saboda haka muke yin nasiha zuwa ga duk wani mai da'awa, ahlus sunna ne kai, ka yadda da ƙungiya ko baka yadda da ita ba, ahlus sunna ne kai, kana cikin Izala na Kaduna ko kana ɓangaren Izalan Jos, ahlus sunna ne kai, to kai riko da alkitabu was sunna, kai riko da alkitabu was sunna. Duk abin da malami ya kawo maka, ka sashi a mizanun shar'i. Yanzu kamar ta tabar da ta barke kwana biyun nan tsakanin malamai na ahlus sunna Sakkwato, Sheikh Murtala Asada, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa fahimta. Malam Murtala Asada namu ne, ahlus sunna ne. Ko da akwai bambancin fahimta a tsakaninmu da su akan hukuncin yin sallah ba tare da duk gari da su yi ba. Kaga wannan mu a fahimta mu muna ganin aje a yi sallah ranar da mutane za su yi sallah. Idan mutum aka ce ya ga wata, to shikenan, ganin watansa in ya amince da shi ya aiki a kansa, amma ba wai mu muna da fahimtar cewa a bari a yi sallah tare da mutane. Malam Murtala namu ne, Malam Musa Lukuwa kakanmu ne, dan ya wuce ƙarfin mahaifi sai da mu ce kakanmu. Kuma Malam Musa Lukuwa, aikin da ya yi wa sunna, kara sunna da ya fi ƙarfin a ci mutuncinsa ko a zage shi, ko da akwai bambancin fahimta da ijtihadi. Aikin da Malam Murtala Asada yake yi wa sunna ya fi ƙarfin a ci mutuncinsa ko kuma amini ko kuma a ce za a yaga shi. Idan akwai bambancin fahimta, kowa sai ya zauna akan fahimtarsa ijtihadiyya, tunda ba mas'ala ce aqadiyya ba, mas'ala ce ijtihadiyya, to kowa sai ya zauna akan fahimtarsa. Amma hakan ba zai hana a karantar da al'umma ba, wannan kuma ba zai haifar da gaba a tsakaninmu ba. Za mu yi saɓani, amma gaba haramun ne, gaba bai halatta ba. Ka dawo ɓangaren su Malam Baffa Hotoro, Sheikh Sa'idu Mai Kwana Gusau ahlus sunna ne, ko da akwai bambancin fahimta akan da'a wa shugabanni wajen ba da a musu raddi ba tsakaninmu da su. Suna da fahimta na tayyarul fikri na Rabi'il Madkhali, suna da fahimtansa. To amma kamata ku sani, tayyarul fikri na Rabi'il Madkhali ba aqida bace, fahimta ce. Ina faɗa wa ɗaliban ilimi, ya kamata su gane wannan. Ba aqida bace, fahimta ce. Akwai bambanci tsakanin fahimta da aqida. So a fahimtar su, yadda suke da fahimta, muna da bambancin fahimta da su. Malam Sa'idu Mai Kwana Gusau malami ne da ya aiki wa addini, sannan kuma muna da bambancin fahimta tsakanin mu da shi, shine mu muna ganin za a iya raddi wa shugaba idan yayi ba daidai ba akan mimbari. Shi yana da fahimtar ba za a yi ba. Dattijantakansa, gwagwarmayarsa, aikin da ya wa addini ya fi ƙarfin a zage shi, a ci mutuncinsa. Wannan shine abin da ya kamata ahlus sunna a cikin mu, dan Allah, dan girman Allah, mu ji tsoron Allah mu gyara wannan al'amarin. Dan Allah, dan girman Allah, mu ji tsoron Allah mu gyara wannan al'amarin. Wallahi darajar da Malam Sa'idu Mai Kwana Gusau yake da shi ya fi ƙarfin ɗalibin da bai fi shekara 50 ba ya fito ya ce zai zage shi, ya ci mutuncinsa. Wallahi ya fi ƙarfin wannan. Sun yi aiki wa sunna, ya yi rubuce-rubuce. Idan na da kurakuransa, ba wani ɗan adam da Allah maɗaukakin sarki ya yi shi bai da kuskure. Alherorinsa sun fi ƙarfin a zage shi, sun fi ƙarfin a ci mutuncinsa, sun fi ƙarfin wannan. To kaji, muna girmama Malam Sa'idu Mai Kwana Gusau a tafiyan sunna. Kurakurai Allah ya fi masa, kamar yadda muke kimanta, muke girmama Malam Musa Lukuwa kakanmu. Wallahi azimu, Malam Musa Lukuwa a Najeriya ya fi ƙarfin a tafiyar sunna a ce za a zage shi.
Ya kamata kowane ɓangare ya yi adalci wa ɓangarensa. Ya fi ƙarfin wannan. Mu tuna da alherorinsu da irin alkhairorin da suka dasa a lokacin da mu ba ma iya karanta bakin. Karanta bakin ma ba ma iyawa, amma su sun ba da rayuwarsu, sun fuskanci ƙalubale da yawa kuma sun shanye. To ya kamata wannan ya zamo abin izina da kuma wato ainihin mutunci da mutuntaka a tsakaninmu da su. Alal aƙalli idan sun yi kuskure, ya ga samu fahimtar da nake da ita ta saba wa Malam Musa Lukuwa, to ya fi ƙarfin zagi a wajena. Sai in faɗi fahimta ta in zauna a kai, amma dole in mutunta shi saboda aikin da yi wa sunna. Yawa, al-afdaliyya, al-asbaqiyya, dole ne mu dinga duba akan afdaliyatul asbaqiyya, wanda ya gabace ka wajen aikin alkhairi, matukan malamin sunna ne ba dan bid'a ba. Dole ne mu yi dubi da wannan, musamman akan masailin da ta zamo mene ishihadiyya ba aqdiyya ba. To kaje bangarori biyu. Malam Musa Lukuwa darajarsa yafi ƙarfin wannan. Malam Sa'idu Mai Kwano Gusau darajarsa yafi ƙarfin wannan a ɓangaren masu fahimtar madakhila. To kazalika Malam Baffa Hotoro. Malam Baffa Hotoro, aikin da yake yi da wa sunna da kuma fada da bid'a da yake yi, fitowar rana faduwanta, yana iya bakin kokarinsa. To ya kamata mu tuna da alkhairorinsa. Idan na da kurakurai, to kurakuran idan ya yi su, in muna da hanyar gyarawa mu gyara masa, amma mu tuna da alkhairorinsa sun fi ƙarfin a rushe alkhairinsa a tabbatar da sharrinsa. Mu tuna da wannan, mu tuna da wannan. Kowanne a cikin mu fa yana da inda yake da kuskure. To kuskuren da ya kamata mu gyara shine idan kana da hanyar gyara kuskuren ka gyara shi, amma ba daidai ba ne mu fito muna terere akan malaman da suke yin ƙoƙari wajen kare sunna, wani sama da shekara 40. Yanzu irin Malam Musa Lukuwa, sama da shekara 50 malam dokawa ake yi, kuma nan gani nan bari. Kaga yafi ƙarfin wannan. Yanzu irin su Malam Sa'idu Mai Kwano Gusau, an buga an buga, sun tara wasu naushi a baya wanda kai baka san shi ba lokacin ma baka da wayo. Irin su Dr. Idris Abdulaziz masalan, an buga an buga an buga, an nausa, an ɗima, an daka, an bari haka. To ya kamata ka tuna, ko da kana da fahimtar da ya saba wa nasu, to sun fi ƙarfin wannan. Wallahi a tafiyan sunna sun fi ƙarfin haka. Na rantse da Allah, idan har ba za mu gane haka ba a tsakaninmu mu ahalus sunna, mu fahimci idan mutum yana da fahimtar da ta kuskure wa fahimtata, ya kamata idan na tashi zan yi magana a kansa, inda yana da asbaqiyya al-afdaliyya, asbaqiyyatul afdaliyya wajen karantar da sunna, in kyautata harshe na wajen bayani a kansa ba, to gaskiya muna da matsala. Kuma matsalan ya kamata mu za mu gyara, ba wani zai tsallako ya zo ya gyara mana ba. Matsalar mu fa ba ta da alaka da sunna. Ita tafiyar sunna shafiya ce, safiya ce, kuma daidaitacciya ce. Mu ne masu matsala, mu matasan mu ne masu matsala, ba wai sunnan ita ce mai matsala ba. Wallahi sunna safiya ce, ba ta da matsalan komi, garau take. Yawa, saboda haka ina ba da shawari, asbaqiyya al-afdaliyya da magabatanmu malaman sunna suke da shi, ya kamata mu dinga tunawa da wannan. Malam Musa Lukuwa, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya, malami ne da yi aiki wa sunna sama da shekara 50 ko wani abu makamancin haka, ko ma abin da ya fi haka, kuma ba a gushe ba ana kai har yanzu. Malam Murtala Asada, irin naushin da yake karewa wa sunna, irin ƙoƙarin da yake akan tafiya na sunna, duka wa'annan sun fi ƙarfin a zage su. Idan ka dawo ɓangaren su Malam Baffa Hotoro, Malam Sa'idu Mai Kwana Gusau ya fi ƙarfin ka ce kai a matsayinka na ƙaramin ɗalibi da ka taso ka zo ka ci mutuncinsa. Kazalika Malam Baffa Hotoro, ƙoƙarin da yake yi ya fi ƙarfin wannan. Idan na da kurakurai, a gyara kurakuran, ko a kira shi a masa magana. Shine kowanne a cikinsu muna kyautata masa zato akan cewa duk wanda ka kira da niyyar da ka masa gyara tsakaninka da Allah, da ikon Allah zai iya karɓa, tunda abin Allah ake nufa, ba fa biyan wani ake yi ba, aiki ne da ake wa addinin Allah. To wannan ita ce tafiyar sunna, ba wani abu ba. Da haka ya kamata mu yi ƙoƙari mu gyara. Allah madaukakin sarki ya sa ɗaliban ahlus sunna, duk mutumin da zai sanya hadisi ya karanta to na da tarbiyya. Sai dai kawai idan rai ya ɓaci wani lokaci zaka ga to furcin suna zafi. Yawa, mu ahlus sunna mun fi kowa tarbiyya.
Mu Ahlus sunna mun fi kowa sanin ya kamata. Lafuzanmu da suke tafiya akan wa'azi, idan ranmu ya ɓaci, to ka zo ka mu'amalance mu ka ji akwai lafuzan a cikin mu'amalar mu, to sai ka gane karina ce ta haifar da wannan. Idan ka ga mun fitar da faratun zaki har an samu ɓacin rai, mun jefa magana mai zafi, ko kuma wani lokacin magana ta yi zafi har zagi ya shiga, to ka mana adalci. Idan ka biyo cikin rayuwarmu kana mu'amala da mu, kana tarar da wannan zagin? A'a, ka san a lokacin an saba wa Allah ne, an ci mutuncin sunnan manzon Allah ne, an taka wata sunna ne, sai ranmu ya ɓace sai mu hau. To muka tashi magana, zuciya kuma a lokacin sai ya zama furucin da kake faɗa ranka ya ɓace saboda mene? An taka sunnan, sai ranka ya ɓaci. Shi ma wanda ya taka sunnan sai ka taka shi. To wannan shine dalilin. Amma na rantse da Allah, Ahlus sunna ba wanda ya kai mu tarbiyya, ba wanda ya kai mu sanin ya kamata, dan kuwa babu wanda zai sanya Qur'ani da hadisi a gaba ya karanta ka ce bai da tarbiyya. Ƙarya kake yi wannan. Sai dai ka ce idan rai ya ɓaci muna saurin hawa, kuma wannan dole ne saboda kishinmu da sunnan manzon Allah ya saka. Idan ka je ka manzon Allah bai maulidi ba, in muka tashi faɗan magana sai mu ce maulidin ma kashi ya fita, saboda ranmu ya ɓaci. Idan ka zo ka saboda manzon Allah sallallahu alaihi ya tabbatar mana da daren Lailatul Qadari, sannan kuma kai ka zo ka ce mana fuskan Inyas ya fi daren Lailatul Qadari, sai mu ce kashi ya fi fuskan Inyas saboda ranmu ya ɓaci. Dan me yasa ga Lailatul Qadari Alqur'ani da ka fito ka ce wani abu? To sai a zo ana zargin mu maganganun mu suna zafi, mu mun fiye kaushi, mu mun fiye kaza kaza kaza. To ba a duba, ba a mana adalci a duba sunnan da aka taka ranmu ya ɓaci. Muna ɓacin rai saboda ka taka mu ne? So da dama ba ma ɓata rai saboda ka taka mu. Yawa, ni dai ina fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya tsare ni da faɗa saboda ni kake tabawa. Idan ka taba sunna to za mu buga, idan ka ci mutunci na kuma to ina roƙon in akan addini ne Allah ya shirye ka, ka bari. Idan kuma ni ne ka fito ka zo ka kazaga, to ya rage naka iyaka. In na ga zan iya haƙuri in yi haƙuri, in ba zan iya ba bi hanyar da ya dace. Amma in ka taba addini, wannan sai inda mai ya kare. Komai za mu iya faɗa kan ka taba addini, amma idan mu kake tabawa, wannan ya rage naka, ka je can ka karata. To wannan shine abin da ya kamata ɗalibai su gane shi, su tsaya akan tafiyar sunna. Sunna tana buƙatan wato ainihin sanin ya kamata, tana buƙatan kuma mu masu karantarwan ya kasance muna hangen wasu al'amura masu yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Kuma dama duk abin da ake samun kuskure a cikinsa shine abin da yake dafa alkhairi. Idan ya zamana ba mu da matsalolin da ya kamata mu gyara su, a to ai kenan halaba tafiyan gaskiya muke ba. Amma lokacin da ya zamana tafiyar harkan Allah ya sa ana ceto wasu, amma kuma akwai kurakurai da ake ce mu gyara, to alhamdulillahi, shikenan sai mu yi ƙoƙari mu gyara kurakuran mu. Allah madaukakin sarki ya yafe mana gaba ɗaya. Rukuni na biyu a tafiyar sunna ita ce al-ma'rifa at-tamma bi ahwalin nas. Ana buƙatar mai kira zuwa ga sunna ya gane halayen mutane cikakken hali. Shi yasa ana buƙatar ya kasance kana da ɗan ilimi akan ilmu nafsin, psychology kenan. Ka dubi halayen mutane. Abin da ake nufi da halayen mutane shine awwalan adatuhum, ka dubi al'adan mutane. Ba za ka ɗauko da'awar jihar Gombe ka ce da aka sa mana jihar Bauchi ba, dan kuwa jihar Gombe ba ta da tantiran 'yan bid'a makiya addinin Allah kamar yadda muke da shi a nan ba. Yawa, ta iya yiwa masu da'awa a Gombe zafin ransu, 'yan bid'ansu bai kai yadda muke da su a Bauchi masu zafin rai ba. To idan ka zo ka ga sun fito sun yi cin mutunci, suna zagi, suna wane ne, kaga mun fito mun zo mun hau kansu, mun markaɗa su da greda, to sai ka koma kana zargin mu, a wannan ba usulubin wane ne ba ne wannan ba ka. A'a, ka duba ka ga wani al'amari ne ya haifar da muka yi wannan. In ka yaka shine zaka mana adalci. Amma idan har ya zama na sai ka kalli ɓangare ɗaya kawai kana duba ne, a ai bai kamata yi wa yan bidiya haka ba, ai kaza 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 kaza, ai so ake yi su ba su bar bidiya. To dama ai muna so su bar bidiyan, amma ka duba ka gani yaya suka hau, ya suka hau mu. Wal badi'u huwa al azlam, wanda ya fara shine azzalimi. Hadisi a Sahih Muslim, manzo sallallahu alaihi yake cewa al mutasabbani, masu zagi mutum su biyu, dukkaninsu suna da laifi. Sai manzo Allah ya ce amma kauce iyaka da ta'addanci yana koma kan wane ne? Kan na farko.
Wanda ya fara shine ɗan ta'adda na farko. Yawa, shine ɗan ta'adda na farko. Don haka abu na farko da aka duba adatuhum, al'adansu ya suke, ya suke al'adansu. Akwai al'adan mutanen da zaka ga mutanen garin al'adansu mafi yawancinsu ba su da zafin rai. To mu a jihar Bauchi ba haka kalan da'awar mu take ba. Kalan da'awa a jihar Bauchi ta awa ce wacce take fita bi kuwa, fa khuzha bi quwwa. Ba za ka ɗauki abin da ya shafi suwar na da'awar jihar Bauchi ka ce da ka kai ta Naija ba. Ba za ka ɗauko na Naija ka ce da ka kawo mana garin nan ba. A'a, wa illa idan ba haka ba da'awan ba za ta yi tasiri ba. To abin da ya kamata mutane su gane kenan. Wa taba'i'uhum, zaka duba kaga ɗabi'unsu ya yake. Wa adiyanuhum, zaka duba kaga addininsu ya suke gudanar da addininsu. Fa masalan alladhi yad'u an-nasara ghayra alladhi yad'u al-yahud. Yanzu wanda zai je kira Krista zuwa ga addini, kalan da'awan ba zai ce irin wannan da'awan zai yi ba Yahude ba. Alladhi yad'u al-ajam ghayra alladhi yad'u al-arab. Abinda zaka kira bakin fata da shi ba da shi da ka kira mene balarabe ba. Alladhi yad'u fil mujtama al-ameriki, wanda yake America kalan da'awansa daban yake da mene da wanda yake da'awa a Nigeria. Ba zai yiwu ka ce irin da'awan America kake so mu dinga yi a Najeriya ba kuma a jihar Bauchi ba. Baka zo jihar Bauchi ba, baka san yaya muke ba, baka san yaya al'amuran mu suke gudana ba, baka san yadda sunna take ba da sauransu ba. Baka san wannan ba, duk baka sani ba. Kai kawai kana gefe ne, in an yi magana sai kai zagi. Yawa, kai baka sani ba. To ya kamata mutane su dinga kama jikinsu. Allah ya samu dace. Yawa, don haka dole ne malami alladhi yad'u fil mujtama jahil, duk wanda yake yin da'awa a yanzu a society da jahilai suke da yawa, gairar alladhi yad'u fi mujtama muta'allim, daban kalan da'awansa yake da mene da mujtama din da suke da ilimi. Yanzu ka je Misra, irin da'awan da ake a Misra ba za ka kawo nan ka zo ka ce a nan za ka yi ba. Saboda mene? Misrawa sun yi gaba a karatu. Za ka samu mutane da yawa sun yi karatu a cikinsu. To kaga abu ne mai sauƙi, duk abin da za ka faɗa na ilimi ne sai a karɓa. Mu kuma a nan jahilan sun fi masu ilimin yawa, kuma ba sa karatu. Bambancinmu da wasu ƙasashe, za ga mutum mene yanzu ko ɗabi'armu da mutanen Nijar ya sha bamban. Da'awar da ake yin ta a Najeriya a jihar Bauchi ba za ka ce Nijar ka ce da ka musu irin wannan ba. Me dalili? Saboda mutanen Nijar kalan tarbiyyarsu da yadda suke girmama malamansu da yadda suke sanin mutuncin na gaba daban yake da yadda 'yan Najeriya suke. Wannan bi kulli saraha ka faɗi wannan. Masalan yanzu a Nijar in aka ce wannan malami ne, in dai malami ne da ka samu, in banda yanzu da social media take neman ta ɓata tarbiyyar su ko ta ɓata tarbiyyar wasu daga cikinsu, in dai aka ce maka wannan malami ne, to da ka samu ko da malamin nan ba wani babban malami ba ne, da ka ga suna kimanta shi. Maganarsa idan ya faɗa zai yi wahala ya yi magana wani ya fito zai ce masa ƙarya kake yi, ko ya ƙaryata shi, ko ya ce kaza ne. Zai yi wuya a da mutumin Nijar bai san abu ba malami ya faɗa kuma ya zo yana masa musu. Amma yanzu social media tana neman ta gurɓata tarbiyyar da yawa wasu daga cikinsu suma. Mu kuma a nan mutum ne jahili, bai san addini ba, bai san inda addini ta dosa ba, ba zai iya ɗaukar littafi ya karanta ba, kawai sai ya zo mai kana yin magana a littafi da aka karanta sai ya ce ƙarya kake. Me dalili? Saboda ya saba wa son zuciyarsa, kuma bai san inda zai iya karanta sadaran farko ba, bai sani ba. Mutum ne zai ɗauko littafi in kai magana ya karanta ya ce maka ba wasali, ba zai karantu ba. Amma idan ka faɗi magana na addini zai iya zuwa ya zo mene, sai zo ya karyata, ya ce ba haka ba ne, ya ba da fatawa. Yawa, sai ya ba da fatawa. Yawa, sai ya ba da fatawa. To kaga kalan da'awan ƙasar Nijar daban take da da'awan me, da da'awan Najeriya, saboda suna girmama malamai, sun san mutuncinsu, suna kimanta su, suna kimanta su, in banda social media da take neman ta gurɓata wasu a cikinsu. Mu kuma a nan malami yana iya yin magana ce masa makareci ne, saboda tarbiyyan da yawa daga cikinmu ba mu da tarbiyya, illa man rahima rabbi. To kaga ba za ka ɗauko da a wancan ka zo ka ce da ka yi mana a nan ba, a nan ba za ka kai labari ba. Idan ka ɗauki da'awarka a nan Sai ka ce bari ka je ƙasar Nijar, ka je ka dukkanin manyan malaman su ahlus sunna, ka ce da aka dinga musu irin wannan abun, kaga ba zai yiwu ba. Ba za su yi tolerating ɗinsa hakan ba. To wannan abin shi ya kamata mu dinga dubawa. Society tana da alaka da kalar da'awar. Mu yanzu da kake ganin muke zara ido, ana zafi, ana waye, baka zo Baucin ka tarar da da'awar ba. A jihar Baucin kana gani, kana gani yadda yaran nan suke a social media. Duk girman malami, duk kimarsa, duk darajansa, bai fi ƙarfin su zage shi ba a Bauchi. Kuma su fito su ce jahili ne, su fito su ce jahili ne. Ka ce Dr. Idris Abdulaziz, kalar da'awarsa da'awa ce ta wacce kowa za a faɗa masa gaskiya, duk girmansa da shekarunsa. Ya kai shekarunsa, ya kai haka, kuma kalar da'awan ita ce daidai a haka. Sai su fito su zage shi, su ci mutuncinsa. In an yi magana sai ku ce shi ya jawo wa kansa. Kaman yaya? Kaman yaya? E to mun yadda shi ya jawo wa kansa, kamar yadda mu ma kuke faɗa mu muka jawo wa kanmu. Mun jawo wa kanmu. To mun ce maka kai ka shiga ciki tunda mu muka jawo wa kanmu? Ai duk wanda ya ɗauki wannan hanyar ya riga ya san dama, eh, ƙwarai da gaske dole haka ta biyo baya. To shikenan, tunda ba mu nemi agajin ka ba, sai kai mana addu'a ko kai shiru. To ka ɗauka akan kalan da'awarsa, da'awa ce ta gyara wa ko maɗa wa kowa. Alhamdulillahi, Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. To ka dawo kan Malam Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum. Shi faɗa da waye yake yi? Amma ka san yaran nan, duk usulubin da Malam Ahmad Tijjani Guruntum yake da shi a jihar Bauchi wajen iya magana da falsafan zance da isar da saƙo, ka san sai da suka fito har mahaifiyarsa suka zaga? Ka san haka? Ka san haka? Yayin da za ka fito ka ce waɗannan yaran da a wadda za ka yi a jihar Bauchi kawai za ka musu nasiha ne, ya kamata ku dinga jin tsoron Allah, ya kamata ku daina zagin mutane, ya kamata kuma ku dinga buɗe littafi kuna karantawa, na rantse da Allah ko kallon ka ba za su yi ba. Abin da ke taɓa su shine wanzami baya son jarfa. Idan ya fito ya ce mahaifiyar wani malami ta yi asaran aihuwarsa, ko ya fito ya ce ku 'ya'yan zina ne, to ku fito ku tabbatar masa ubansa ya taɓa zinan, kuma kuna da mene? Kuna da evidence. To sai ya ja bakinsa ya shiru, ba zai ƙara magana ba. Kaga ba za ka ɗauko wancan da'awar da kake yi a can garinku ka ce da ka jabbara mana ita wannan da'awar da mu yi a jihar Bauchi ba, bai yiwuwa, saboda kalan 'yan bid'an garinku, kalan 'yan bid'an Kano, kalan 'yan bid'an Niger daban suke da na 'yan bid'an Bauchi. Kalan 'yan bid'an Bauchi alhadidu bil hadidi yuflah ne, ƙarfe da ƙarfe ake gogawa, babban gora su magogin ƙarfe ne su. To baka mana adalci ba lokacin da muka fito muke bukatan dole wannan mummunan halin sai sun bashi. Inda za su bari shikenan, magana ya kare. Amma babu yadda za a yi, tunda Qur'ani ya zo da makami biyu: udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa a'lamu bil muhtadin. Sai Allah ya ce wa in aqabtum fa aqibu bimisli ma uqibtum bihi. Allah ya ce ku kira, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Idan ba za ku iya haka ba, Qur'ani ya ba mu zabi biyu ne. Sai ya ce wa in aqabtum, idan kuka tashi sun muku ta'addanci za ku rama, fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, ku yi musu da irin abin da suka muku. Shi yasa da ka ga idan suka fito suka ce Ibnu Taymiyya dan zina ne, sai mu fito sai mu ce Shehu Tijjani dan 419 ne. Idan suka fito suka ce Ibnu Jauzi makaryaci ne, sai mu fito sai mu ce Aliyul Harazimi babban makaryaci ne, dan ta'adda. Idan suka fito suka ce Muhammad bin Abdul Wahhab kafiri ne, sai mu fito sai mu ce Inyasi mushriki ne, kafiri ne. Fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, ku musu gwargwadon abin da suka muku. Idan suka fito suka ce Lailatul Qadari, suka wulaƙanta ta, suka ce daren Lailatul Qadari fuskan Inyasi ya fita, sai mu ce kashi ya fi fuskan Inyasi kyau. In suka fito suka ce Daren Lailatul Qadr tafi, suka ce maulidi yafi al'arshin Allah, sai mu ce kashi yafi maulidi. Idan suka fito suka ce, wato ainihin suka fito suka ce iyayen manzon Allah ga makomarsu, sai mu fito sai mu ce duk wanda ya ƙaryata hadisin Annabi kafiri ne. In suka ce duk wanda ya ce ga makomar iyayen manzon Allah, saboda manzon Allah shi ya faɗa da bakinsa a hadisi ingantacce, dan son zuciya sun yadda da hadisin da manzon Allah ya ce duk wanda ya ganni a mafarki to hakika ni ya gani, saboda shaitan baya tamassuli da ni. Sun yadda da wannan hadisin, Bukhari ne ya rawaito, amma ba su yadda da hadisin da manzon Allah ya ce ga makoman iyayensa ba. Sai mu ce to duk wanda ya yadda da wancan bai yadda da wannan ba kafiri ne. Duk wanda ya yadda, sai su fito su ce mana duk wanda ya yadda akan cewa wai iyayen manzon Allah ga makomansu kamar yadda manzon Allah ya faɗa, to shi ma iyayensa suna wancan makoman, iyayensa ‘yan wuta ne. Sai mu ce duk wanda ya ƙi yadda da makoman da manzon Allah ya faɗa akan iyayensa zindiki ne, munafiki ne. Fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, gwargwadon abin da suka faɗa irinsa muke mayar musu. To amma rashin adalcin da wasu malaman sunna ba sa mana shine, wallahi azimu, da yawa daga cikin wasu malaman sunna da suke ganin cewa wannan da'awar da muke yi wai ta saba wa manhajin, wallahi kafin a taba su ne. Ana taba su, idan ka fito ka zo kai magana akan an taba mutum, an ci mutuncinsa, ka kare masa mutuncinsa, sai ya biyo waya ya kira ka, sai ya maka godiya. A garin Bauchi haka ya faru. Wani malami ya fito ya yi magana akan sunna, akan riko da sunna, ya yi magana akan cewa dukkanin wanda ya yarda cewa ana neman taimakon wani Allah kafiri ne. Ya ce ba a neman taimakon manzo Allah idan an shiga fitina. Yan bid'an nan suka haɗu suka yi ca, suka zagi mahaifiyarsa, suka zagi iyayensa, suka jingina masa zina, suka jingina masa ɓatanci, suka zarge shi da karuwa, duka ba abin da ba su masa ba. Wallahi lokacin da na fito na zo na caccake su, na surfe su a lokacin, na musu irin abin da suka masa, har yau ba su ƙara magana ba. Shine to a lokacin sai daga baya ya zo wai yake faɗa wa ɗalibansa, ai wallahi shi bai fahimci dama haka abin yake ba, kuma yasa aka kira ni yake mun godiya. Nace masa ni ba na yi saboda kai ba ne, wallahi azimu na yi ne saboda Allah, kuma na san babu inda za a yi kana matsayin malamin sunna su taɓa ka saboda ka kare sunnan manzon Allah, kuma mu muna da bakin da za mu iya magana akan su, kuma mu ja baki mu yi shiru, face sai Allah ya jarabce mu. Yace shi bai taɓa tsammanin cewa wani malamin bid'a, yadda muke mu ɗaliban ma Dr. Idris Abdulaziz, ya san malaminmu, malaman ƙungiya suna da matsala da shi, bai taɓa tsammanin cewa malamin ƙungiya za a zage shi, wallahi in fito in zo in yi magana ba kan dan me yasa aka masa haka ba. Ya zata kawai mu muna kare malamin mu ne. Nace masa to ba kan haka aka daura mu ba. Yawa, da haka duk malamin sunnan da suka taɓa, wallahi sai dai idan ban ji ba. Yawa, in sun masa sharri za mu musu wa in aqabtum fa aqibu misl ma uqibtum bihi. Duk malaman sunnan da suka taba, in sun taba Ibnu Taymiyya suna da Shehu Tijjani, da mu musu fa aqabtum bi misli ma uqibtum bihi, wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, da mu musu fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Idan sun taba Ibn al-Jawzi suna da Aliyu al-Harazimi. In sun taba Imamu Zahabi suna da Muhammad al-Bakri. In sun taba Muhammad bin Abdul Wahhab, lalle su sani suna da Inyasi. Idan sun taba Albani, in sun taba Bin Baz, in sun taba Usaimin, su sani lalle suna da irin su Sukairaj, kazalika suna da irin su Shehu Mai Kano, suna da tarkace cikin waɗannan mushrikan. Za mu ɗauko su kowanne mu ɗaye shi. Yawa, wannan ita ce kawai head to head. Yawa, head to head. Don haka abin da nake faɗa shine duk malamin da ya tashi, in ya san ba zai iya shiga cikin wannan rigiman ba, ya ja bakinsa ya shiru, ya ja bakinsa ya shiru. Amma ba za ka jabbara mana kalan usulubinka wanda babu ita Alkur'ani da hadisi baka ce sai mun yi ba. Yawa, mun saya. Idan an kama muku ce mu muka jawo kanmu, eh, mun jawo kanmu. Wani ya gayyace ka? Wani ya gayyace ka? Mun jawo kanmu, kuma yanzu muka fara jawo kanmu. In dai akan wannan ne, na rantse da Allah, in dai akan kira ne zuwa ga sunna, in dai shine jawo wa kai, to yanzu muka fara jawo kanmu. Wallahi mun yi ta jawo kanmu kenan. Ka je ka fassara akan cewa mu muke jawo kanmu. Yanzu muka fara, kuma yanzu aka fa ai ba a ma fara ba ma tukunna.
Yawa. Saboda haka malaman sunna su san menene manhajin sunna. Yadda udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana tazo, haka wa in aqabtum fa aqibu bi ma uqibtum bihi tazo. Da haka mu muna cikin wa in aqabtum fa aqibu bi ma uqibtum bihi ne. Yawa. Da haka idan dan bid'a ya fitar da faratun zakin sa akan sahabban manzon Allah, za mu cire faratun zaki akan shehunan, akan mene, akan abin da ya shafi wato ainihin shehunansa. Idan dan bid'a kamar dan shi'a kenan, in ya zagi sahabbai yana da abin zagi, yana da su Kumaini, za mu zage su gwargwadon zagin da ya musu, yana da su Majalisi, za mu ɗaye su. Idan ɗan ɗariƙa ya fito ya zagi Ibn Taymiyya, ya zagi Aliyul Harazimi, ya zagi Ibn Taymiyya, ya zagi Ibn Jauzi, ya zagi Muhammad bin Abdul Wahhab, za mu fito shi ma mu baje shehunansa saboda suna da kashi a gindinsu. Idan ya fito ya tunkuɗa sunnan manzon Allah, ya zagi gemu, ya zagi wando, to na rantse da Allah mu kuma sai inda mai ya ƙare akan shehunansa. Wannan shine. Za mu tsine wa Salatul Fati, za mu kira ta shegiyar salati, za mu kira ta shi'umar salati, za mu kira ta tsinanniyar salati. Yawa, za mu kira ta. Aha. Saboda haka abin da ya kamata idan suna son zaman lafiya, suna girmama shehunansu fiye da Allah da manzansa, to su taka wa kansu burki. Amma su sani a aƙidar mu akwai wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Wannan ita ce gaskiyar magana. Don haka wannan rukuni ne mai girman gaske a tafiyar sunna, wanda ya kamata mu gane manhajin Ahlus sunna yadda suke wajen kawar da bid'a, yadda suke. Kuma Ahlus sunna suna duba ahwalun nas, da'awar mutane, mutanen wajen yaya suke, mutanen wajen yaya suke, mutanen wajen yaya suke. Don haka dole ne mu duba Qur'ani. Idan kai dubi zuwa ga ahwalun nas, to da ga Qur'ani baya dubi akan mutane akan tafarki guda ɗaya, baya kallon su da madubi ɗaya. Akan duba taba'i'un nafsil bashariyya, fa inna an-nasa fil ghalib yashtarikuna fi hadhihi taba'i allati zakaraha al-Qur'an. Da yawa daga cikin mutane zaka samu akwai wani siffa da Qur'ani ya faɗa wanda suna tarayya akan wannan siffan, ita ce siffa ta rauni. Allah ya ce wa khuliqal insanu da'ifa, dan adam an halicce shi bisa rauni. To sai kai dubi zuwa ga inda rauninsa yake. Allah madaukakin sarki ya siffanta dan adam da suna azzalumi. Shi dan adam azzalumi ne, shi yasa ƴan ɗariƙan attijaniya azzalumai ne. Idan suka yi zalunci, idan baka kai musu hari da kalan zaluncin su ba, to ba za su janye ba. Shine to ka gani da Allah ya ce wa hamala hal insan innahu kana zaluman jahula, dan adam azzalumi ne mai yawan jahilci. To idan suka zalunce ku suka muku jahilci, to he ku musu kwatankwacin famani itada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Wannan babu laifi akai, amma kar ku wuce iyaka. Yawa. To saboda haka ya kamata mu gane wannan. Rukuni na gaba ya kamata mu gane fallazi ya'rifu an-nafs al-bashariyya yastati'u annahu yastamilaha wa yajzibaha wa yadkhulu alaiha. Dukkanin mutumin da ya gane yadda ran dan adam yake, to zai san yadda ya kamata ya tafi da shi. Yanzu ba lokaci ne na rarrashi ba, amma lokacin rarrashin na zuwa. Idan lokacin rarrashi ya zo, za ku gani lokacin da za mu canja kalan tafiyar. Amma yanzu ba lokacin rarrashi ba ne, ba lokacin rarrashi ba ne yanzu. Idan aka zo kalan da'awar rarrashi, to za mu tsaya mu yi rarrashin. Idan ana tsakiyar wuta, to kuma yanzu wutan ake buƙata, to daga baya sai a tsagaita wuta. Haka ne. To wannan ita ce fikihu da'awa a wajen Ahlus sunnati wal jama'a. Rukuni na uku da ya kamata shine at-tahalli bil hikma wal hilm was sabr wal ilm. Ana buƙatar mu yi amfani da hikima, ana buƙatar mu yi amfani da sanyin hali a wasu wajejen, ana buƙatar mu yi amfani da haƙuri a wani wajen, ana buƙatar a wani wajen ilimi ne tsantsagwariya ake buƙatar mu yi amfani da shi. To don haka dole ne duk wani da'i ya gane da rotar da'iya, li'anna da'awa bi jahalin tadurru wala tanfa. Duk wani wanda yake so yayi da'awa, kar ka shiga sahar da'awa baka karatu kuma baka ƙoƙari na tara ilimi. Ilimin karatun da karantarwan, karatun ya zama yana da yawa, kana yi, kana yi, kana bincike, kullum a cikin bincike kake, haka ake buƙata.
Musamman wannan da'awar faɗa da bid'a da ƙoƙarin karya shirka, bai yiwuwa da ƙaramin karatu ya kasance baka bincike. Dole sai ka zauna kullun zaka yi karatu, kullum a cikin karatu kake, kullum a cikin bincike kake. Wannan kenan. Da haka me hikima? Idan mun fara magana sai masu mene? Sai masu ƙananun magana sai su ɗauko. Ayan ce udu ila sabili rabbika bil hikma. To ina ka bar fasda bi ma tu'mar? Udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana qur'ani ne. Fasda bi ma tu'mar wa arid anil mushrikin shi ma qur'ani ne. Da haka akwai as-sada'u, akwai al hikma, dukkan su usulubin alqur'ani mai girma ne. Kar ka zargi wani akan ɗaya idan na kai. Ka je kai naka, ka yi addu'a ma wanda yake kan wancan. Akwai waɗanda mutanen da su naka suke nema, za su je su nema su ji. Kai naka na alhikma. Akwai waɗanda su as-sadaqu suke nema, da su nemi as-sadaqun kuma su je su ɗauki mene? Su ɗauki gyaran da yake ciki da gaskiya su yi amfani da shi. Sai mu ji kuna cewa wannan ba da'awan shirye da mutane ba ne, kuma alhamdulillah kullum sai mun samu wanda yake ce ya fahimta. Kuna cewa da'awan malamin ku da'awan tashin hankali ne, da'awan daga kullun daga kura, da'awan kaza kaza kaza, amma kuma kullum wayar da kan al'umma yake yi, kullum bakwanci ne. Ina tsammanin babu rana na Allah da gari zai waye ba a samu wanda zai kawo ziyara gidan malam ba da sunan soyayya ta kawo shi daga wani gari ba. Babu juma'a ta Allah yanzu daga bayan sallan nan mutanen da ni kadai kawai suka kira akan cewa za su kawo ziyara wa malam, da mutanen da suka san da suka zo gidansa saboda da'awarsa, suka zo su saboda da'awar dai da kuke zagin, kuke ganin cewa wai ba ta shirye da mutane din, a ƙaryanku da hasadanku da bakin cikinku. Allah kaɗai ya san yawansu, shi kanshi malam bai san yawansu ba. Kiraye kirayen waya, kana zaune da shi kawai kiran WhatsApp sai ka irga kiran WhatsApp sama da nawa shine. To duka wannan ba zai zama muku izana ba, ba zai zama muku izana ba. Saboda haka ku je ku riƙe alhikma wal mau'izatul hasana, ku yi. Akwai jama'an da suke neman irin naku, za su bi. Ku bar mu da as-sada'u, fasda' bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Mu kuma akwai masu neman as-sada'u, za su zo su bi, kuma Allah zai shirya da su da wannan. Kowa da fagen da zai kare, amma son zuciya ne, kin Allah ne ka tattaro ka ce ni da nake as-sada'u za ka yi faɗa da ni, kai da kake alhikima ni kuma in zo in ƙarfafa bayanka. Wannan son zuciya ne zan zakwarya. Da haka wali kulli wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat. Kowa ya kama hanyarsa, amma mu nufi alkhairi, ya zama Allah madaukakin sarki muke nufa. Shi yasa Allah madaukakin sarki da ya tashi bai sabon manzo Allah dukkanin su halin su iri ɗaya ba. Yayi minhum ashidda, yayi minhum ruhama. Haka ma annabawa suke, annabawa ma haka suke. Allah ya samu gane. Don haka an wuce zamanin da za ku kulla kan mutane a cikin buhu, an wuce wannan zamanin. Kawai ka tsaya ka yi da'awarka, ka roki Allah madaukakin sarki ya tallafa maka, ya riƙa maka baya, ƙara maka istiqama. Allah ya raba ka da zamiya, Allah kar ya barka da dabaranka, Allah ya shiga cikin lamuranka, shikenan ka huta. Allah ya samu dace. Don haka me alhikma shine wadu shay fi mawdu'ihi, shine ka ajiye kowane abu a cikin akan lamarinsa. Muna cikin hayagaga da maganan tauhidi, ana ƙoƙarin a koma bautan wani Allah, ka je ka kana ta yin wa'azi wa mutane akan aure. Yanzu lokacin wannan ne? Ba lokacin sa ba ne. Yawa yanzu abubuwan da suka dan faru a dan kwanakin nan, an samu wanda ya fito cikin ahlus sunna ya je shi ya gwada abin da wani dan bid'a ya masa daidai ne, ya kuma ƙarfafa shi, ya kuma zo ya gwada cewa shi bayi tare da wasu ahlus sunna. Sai ka tafi sai ka je ka kama wa'azi akan mene? Akan waliman aure, riko da aure. Yawa kaga wannan ba daidai ba ne. Kamata yi ka fito, yawa shi wanda ya abin ka masa addu'a Allah ya shirye shi, sai ku rufe babinsa, kar wani ya yi magana a kansa. Ku rufe babinsa, ku yi masa addu'a Allah ya shirye shi, amma ku karantar da mutane su fahimci illan da ke cikin irin wannan. Shi a masa addu'a Allah ya shirye shi, Allah ya sa ya gane, amma kuma mene? Ku karantar da mutane irin wannan idan ya faru ga aqidan ahlus sunna, ga yadda ahlus sunna suke da'awa, ga yadda aqidar su take, ga yadda tafiyan su take, ga yadda kaza kaza. A gane cewa da'awar ahlus sunna ba da'awan wani malami ba ne, da'awar ahlus sunna ba da'awan wani mai karantarwa ba ne, da'awa ce wacce take da manhaji, take da tsare-tsarenta. To kaga sai a daɗa wayar da kan al'umma, shi kuma sai a masa addu'a Allah ya shirye shi.
Allah ya karkato da hankalinsa, dan jarrabawa ne, ba wanda ya fi ƙarfin zamiya, sai dai jarrabawa ce. Kuma dan mutum ɗaya ya bar sunna, billahi azimu, ko ya ce ya dawo daga rakiyanta, wallahi azimu, a lokacin da aka samu mutum sama da shekara, da aka samu mutane sama da mutum 1000 da su shiga da ikon Allah. To sai mene? Dan ya bari, dama ba shi ake addinin ba, kansa yake yi wa. Yau idan ya ce ya bar wa'azin ma gaba ɗaya, kansa yake yi wa. Kai, idan ma mutum ya ce ma ya bar addinin gaba ɗaya ma, waye kansa ya yi wa. To shine abin da nake bukatan da yawa daga cikin al'ummar musulmi, ɗalibai Ahlus sunna, ƴan uwa Ahlus sunna, a fahimci wannan nukutatan. Allah ya samu wanye lafiya. Don haka shi da'i yana dubawa, dole ne ya san mata, wato ainihin mata yusahhil linnas, yaushe ne zai dinga, yaushe ne ya kamata a rangwanta wa mutane, mata yuyassir linnas, yaushe da a kawo sauke mutane, yassiru wala tu'assiru wa abshiru wala tunaffiru, yaushe ne lokacin sanyi, wa mata yu'annaf, dole ne ya fahimci yaushe ne lokacin zafi, wa mai yuwaji, wane yake, dole mai da'awa ya fahimci wa yake fuskanta, wa mata ya tajahal, yaushe ne za a yi abu ya gwada bai ji ba, kamar bai gani ba. Dole mai da'awa ya fahimci wannan. Wa mata ya takallam, dole ne mai da'awa ya fahimci akan wani abu ya kamata ya magana. Akwai abin da ake magana akan sa, akwai abin da magana akan sa bai da amfani. Dole sai ya fahimci wannan. Wa mata yaskut, dole mai da'awa ya fahimci yaushe zai yi shiru. Wa ma lam yakun indahu hikma, in dai ya kasance maganarsa babu hikima a cikinta, to shiru yafi, sai ya shiru kawai. Dole ne a tafiyar sunna ya zama malamai suna duba wannan. Kar ka ga malami ya fito na zafi ka ce masa dan me yasa. Da iya yiwa shekara 10 bai yi zafin ba, yanzu lokacin zafin ne. Kar ka ga yayi sanyi ka ce masa dan me yasa. Ta iya yiwa inda ya tsaya wajen sanyin ne yawa. To saboda haka mu tsaya mu yi abin da ya kamata, mu daina cin kafan junanmu saboda hasada. Wasabar, dole ne kuma mu da'i ya zama na da haƙuri, kuma duk abin da ya same shi kare bar da'awarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce Allah madaukakin sarki na faɗa kai yake cewa wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak. Dole ne kai umarni da kyakkyawan aiki, ka ne da mummunan aiki, kai haƙuri akan abin da zai same ka. Allah zai maka mafita. Duk abin da ya same ka, duk abin da ya zafi zai yi sanyi. Duk abin da ya zafi zai yi sanyi. Duk abin da ya zafi zai yi sanyi. Saboda haka ɗaya daga cikin magabata na faɗa yana cewa la ya'mur bil ma'rufi wa la yanha 'anil munkar illa man kana faqihan fima ya'mur fihi, fima ya'mur bihi, faqihan fima yanha anhu. Bayan da za a yi mutum ya umarni da kyakkyawan aiki, hani da mummunan aiki, cikin abin da bai fahimci mummunan aiki ba ne ko kuma bai fahimci kyakkyawan aiki ba ne ba. Da haka in za ka yi umarni da kyakkyawan aiki, ka fahimci kyakkyawan aikin. In za ka yi umarni da, in da ka hana mummunan aiki, ka fahimci mummunan aiki ne kafin ka hana shi. Sannan yake cewa, sai ce rafiqan fi ma ya'muru bihi, zai kasance abin da yake umurta da shi yana aikata wannan abin. Rafiqan fi ma yanha anhu, kuma yana nisantan abin da ya hana akai. Haliman fi ma ya'muru bihi, zai yi haƙuri akan abin da ya umurta, ya umarni da shi, zai kasance mai haƙuri akai. Haliman fi ma yanha anhu, abin da ya hana mutane kuma zai kasance mai sanyin hali a kansa, saboda mutane za su hantare shi, za su zage shi, za su ci mutuncinsa. To saboda haka wannan nukuta nukuta ce mai amfani da ya kamata kowane Ahlus sunna ya fahimta. Don haka da'awa tana da matsayi mai girma a sunna. Kana iya fahimtar haka annal ladhi qama biha humul anbiya, wanda suka fara yin da'awa su ne annabawa. Da haka sai manzanni, wasadatun nas, da kuma jagororin mutane. Saboda haka hukuncin da'awa fardu ainin ne, wasu suna iya ɗauke ma wasu. Idan aka samu wasu suka ɗauru a kai akan wannan da'awa suna yin sa, to falillahi alhamdu. Idan aka samu mutane jahilci ya yawa a cikinsu, sai ya zama da mutane suka bar da'awa, to ya zama laifi. Fardu ainin ne, idan wasu sun ɗauka, falillahi alhamdu. Me manufan yin da'awa shine nukutan mu na ƙarshe wanda za mu karanta insha Allah. Me manufar da'awa? Da'awa shine manufar yin da'awa a wajen Ahlus sunna shine mene?
Ad-da'awa shine tahdifu ila istinqazin nas, shine a farfado da mutane, a daga su akan baccin da suke yi, mina akan baccin da suke yi, sannan kuma a raba su mina shirki da shirka, littauhidi, su koma suna kaɗaita Allah. Don haka ya kamata kowane malami ya sani matakin da'awa na farko shine mene? Shine fada da shirka, tabbatar da tauhidi. Duk abin da kake zagin mu akai, kake ganin cewa mu ba mu iya ba, kai ne ka iya, duk dai akan menene? Muna fada da shirka ne, muna tabbatar da tauhidi, shine kawai. Ka ce wai a'a, su shi Dr. Idris da shi da ɗalibansa su kiran da'awan tauhidi shine a wajensu shine su zage mutane da sunan da'awan mene? Da sunan da'awan tauhidi. Ka faɗa, ra'ayinka ne wannan. Wani hana ka ka faɗa ne? Yawa. In mun zagi mutane akan tauhidi, mun yi laifi ne? Mun yi laifi saboda mutane sun yi shirka wa Allah, su sun zagi Allah, mu kuma mun zage su. Ma qadarullah haka qadari, shikenan mun yi laifi. Saboda kai da'awan tauhidi a fahimtar ka shine mene? Shine zagin mutane. Saboda ba bi kalan hanyar da ka biyo ba, ba bi kalan hanyar da ka biyo ba. Da haka malamai, ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Alal aqalli, alal aqalli, alal aqalli addu'a da fatan alkhairi. In wannan yafi ƙarfin ka saboda hasadarka, to shiru da bakinka. Idan ba za ka iya addu'a da fatan alkhairin ba ma, to yi shiru da bakinka. Wannan yafi maka. Saboda haka da'awar sunna, hadafi, manufa na kira zuwa ga sunna, manufar farko fada da shirka ne da tabbatar da tauhidi. Me manufa na biyu? Manufa na biyu, wa minal bida'i ila sunna, fada da bid'a da kuma tabbatar da sunna. Wannan shine manufa na kira zuwa ga sunna. Ba manufan kira zuwa ga sunna ba ne sanya babban riga da yawo da motoci ba. Zaka je can garin wa'azi a ɗauki nauyinka, a baka kuɗin mai 200,000 ka je ba. Wannan ba shine da'awar sunna ba. Da'awar sunna shine fada da shirka, tabbatar da mene? Da tauhidi. Fada da bid'a, tabbatar da sunna. Yawa. Ka zo za ka yi wa'azi, ka ɗauko man baki na mata ka saka, sai ka ce wani ɗan daudu. Yawa. Duk ran da za ka yi wa'azi, yawa, sai ka nemi riga na banƙaye, riga na girma ka saka. Eh, babu laifi, Allah ya maka wadata, sa. Amma hakan ba zai hana ka karantar da sunnanka ba, ba zai hana ba. Yawa. Shi yasa Allah ya ji kan malam Al'adamawi, Allah ya masa rahama, Bello Al'adamawi. Shine zai yi wuya, saboda ya ɗauki manhajin Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, zai yi wuya Al'adamawi ya zauna har ya tashi baka je magana akan aqida ba. Yawa. To Allah ka raba mu da malaman kwalliya da san burge mutane. Eh, malaman kwalliya da san burge mutane, Allah ya raba mu da su. Sheikh Ahmad Bamba, Allah ya ji kansa da rahama. Sheikh Ahmad, ka je ka ɗauki karatun da ya tun daga kan Muwadda, Sunan Abu Dawud, Sunan Tirmizi, Sunan Ibn Majah, Sunan Nasa'i, Darimi, sannan Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Ibn Hibban, Ibn Khuzaima, wa'annan duk littattafai kutubu sita nan da ya karanta su, Sharhu Sunna na Albarbahari, sannan ina ga ya karanta kamar Sharhu Sunna ma na Bagawi da sauransu. Duk ka ɗauki wa'annan littattafai da ya yi su. Na rantse da Allah zai yi matuƙar wahala Malam Sheikh Ahmad Bamba, Dr. Ahmad Bamba, ya zauna ya yi karatu na minti 40 baka je ya yi magana akan biɗa ba, ya yake ta ba. Saboda malamin sunna ne, ba surki, ba ruwansa da ka zage shi ko ka yabe shi, wannan matsalar ka ce. Saboda kuɗin babban rigansa baya wuyanka wanda yake sawa, kuɗin ban motan gidansa baya wuyanka. Yawa. To wannan ita ce sunna, hadafin kira zuwa ga sunna, tafiyar sunna fa fada da shirka ita ce matakin farko, tabbatar da tauhidi ita ce mataki na biyu. Yawa. Fada da bid'a ita ce mataki na uku, tabbatar da sunna ita ce mataki na biyu, na huɗu akan tafiyar sunna. To na rantse da Allah, matuƙar malaman sunna ba su san menene asalin hadafin kira da tafiyar sunna ba, to wallahi al'azimu akwai matsala, akwai matsala. Saboda tsoron kamu, saboda tsoron kar a hantare ne a cikin gari, saboda tsoron kar a bata min suna. Ka jima baka bata mana suna ba. Mutum nawa sunan su ya ɓaci a filin ƙwallo? Mutum nawa sunan su ya ɓaci a filin ƙwallo? Mutum nawa? In ban da lalacewa, kai, Allah ya wadaran naka ya lalace, wallahi tallahi Allah ya wadaran naka ya lalace. Wallahi ɗalibai, wallahi matasan ahlus sunna, ya kamata ku gyara tafiyar ku, ku gyara tafiyar ku.
Ku gyara tafiyanku. Allah ya wadaran naka ya lalace. Ba na so, na tsani in ga matashi Ahlus Sunna amma ya gurɓace, wallahi tallahi. San bayi da ƙarfin zuciya, ba na son haka. Eh, jarrabawa ce, sai ka yi haƙuri. Yawa. Amma wai mutum wai labari ya kai masa, wai matashi ɗan shekara 30, 35 ko 36 ko 37 ko 40, labari ya kai masa wai akan maganan wai an kama ka, wai abin da zai zo maka da shi shine, "Malam, wannan kame kamen sunanka na ɓaci a cikin gari, da Allah ku hakura mana da wannan abin, dole ne." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai matashi Ahlus Sunna, wai shine zai zo yana gaya maka haka, wai Ahlus Sunna da gemunsa, wai da wandonsa a dangale. Abun kunya ne wannan, wallahi tallahi. Da haka ne idan wa'annan malaman mun suka shuɗe nan da shekara 30, mu ne za mu karanta da sunna a haka? Kawai daga barazanan kamu, daga an kama ka, an sake ka, shikenan kawai sai mutum ya zo maka wai, "Wallahi malam, maganan kamun nan, kaga yanzu na biyu kenan, kaga yanzu na uku kenan, baka san irin makircin da suke kullawa ba, baka san kaza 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 ba. Malam, me zai hana ku yi haƙuri mana, kawai ku rabu da su?" To ba za mu bari ba, wallahi ba za mu bari ba, wallahi ba za mu bari ba, wallahi ba za mu bari ba. An jima ba a kama mu ba, zagin wani muka yi? Eh, hankalin wani muka tayar? Duk abubuwan da muke karantawa fa littafi muke sawa mu karanta. Sai wani tsinanne ya taso daga gefe ce wai ba za a karanta ba. Kai kuma da yake ruɓaɓɓe ne kai Ahlus Sunna, wai ka zo kan mutum wai kana ce masa wai ya kamata wannan abun a bashi. To ba za mu bari ba. Ya kamata Ahlus Sunna ku gyara tafiyar ku. Matasan Ahlus Sunna, ku gyara tafiyar ku, ku samu ƙarfin zuciya. Dan Allah ku samu ƙarfin zuciya. Wannan mutuwar zuciya ce, wannan mutuwar zuciya ce. Yawa, mutuwar zuciya ce. Mutum nawa aka kama a filin ƙwallo? Mutum nawa suka je kallon Barcelona aka naɗe su? Wani sai da yi sati ya je kallon ƙwallo ne ya dare aka kama shi, satinsa guda ba a sake shi ba. Shi wa'azi yayi? Ba kaddararsa ba ce haka? Daga kallon ƙwallo ya je ya yi dare, ya biyo hanya an yi laifi aka kama shi, sai da yi sati ba sake shi ba. Mutum nawa? Yanzu ko a jiya a wajen wani shi sana'ansa jari bola yake yi, aka zo aka sayar masa da kaya, a cikin kayan akwai abu mai hatsari, shi bai ma sani ba. Muna cikin test ɗin aka zo da shi wajen aka kama shi. Shi yanzu ya shiga fitina, an kama shi an ɗaure shi, ya fi kwana 5 ana bincike, wani ma ya fi sati 2 ake cewa ana bincike a kai. Shi yanzu wa'azi ya aka kama shi? Kaddaransa ce fa, amma kaddaran shi akan sana'ansa ne an kama shi. Wai me yasa matasanmu yanzu kwata-kwata ba ku da tunani ne kan? Ba ku da hangen nesa? Waye ya ce maka dan kana wa'azi idan a kaddararka Allah bai sa wannan za a kama ka ba, za a kama ka? Na rantse da Allah, idan sana'anka sana'an yadi ne, a kaddaranka akwai kamu, wallahi sai an kama ka. Ya kamata ku san wannan. Yawa. Kai dan acaɓa ne, a kaddaranka ba wa'azi kake yi ba, amma idan a kaddaranka akwai kamu, sai kayi wata guda a prison, wallahi sai kayi. Yawa. Yanzu keke NAPEP wani yake ja, shekaran jiyan nan keke NAPEP yake ja. A cikin keke NAPEP din ya je ya ɗauko wasu, ashe kayan sata aka samu a ciki. Aka zo aka kama shi aka ɗaure shi, har yanzu ba a sake shi ba. Shi yanzu wa'azi yake dan Allah da aka kama shi? Sun gudu sun bar shi da kayan, ana bincike tukuna, har yanzu ba a sake shi ba. Shi yanzu dan Allah shi wa'azi yake aka kama shi? Kaddararsa ce, sana'ansa keke NAPEP ne, bai taba hawa yayi wa'azi a wani waje ba. Amma Allah ya rubuta a kaddaransa, a matsayinsa na mai jan keke NAPEP, a matsayinsa na mai jan adaidaita sahu, a kaddaransa dole sai an kama shi. Yayi kwana, yau kwanansa kusan 4 kenan, a yau kwanansa 5 shi ma yanzu har yau bai fito ba. Allah ya rubuta sai ya yi kwana 5 sanadin sana'ansa yana kame. Wallahi bai isa ya fita a cikin wannan kaddaran ba. Ya kamata ku san wannan, matasa. Don haka, don ka ɗauko Jawahirul Ma'ani ka karanta an yi ƙaranka, ko ka ɗauko Kashiful Ilbasi ka karanta an yi ƙaranka, ko 'yan Shi'a sun je sun yi ƙaranka, ko 'yan Maitatsine sun je sun yi ƙaranka, ko wani Ahlus Sunna ruɓaɓɓe wanda bai san addini ba, daƙiƙi jahili ya je ya yi ƙaranka. Idan har ya je ya yi ƙaranka, dan Allah Maɗaukakin Sarki ya kaddara a haka za a kama ka a ɗaure ka. Ya ɓuya, 'yan bid'a, 'yan Shi'a, 'yan Maitatsine, 'yan maja sun mara masa baya, sun ɗauka masa lauya akan su masa gata, dan an je an ɗaure ka, me asarar ka a ciki? Dan keke NAPEP wa'azi aka kama shi?
Wai wanda yake sai da yadi a bakin hanya, tsautsayi ta ritsa da shi aka kama shi, shi wa'azi aka kama shi? Me asarar ka a ciki? Me asarar ka a ciki? Wallahi, wallahi lamarin matasan wani lokaci yana bani mamaki, wallahi tallahi mala yana bani mamaki. Wai badalan min mutum ya zo maka da maganan da yake na hankali, na ilimi, wanda shi ya shin kansa zai zame masa ƙarfin jiki da garkuwan jikinsa wajen tsayuwa akan sunna, to a gurɓace yake zuwa maka. To da haka ne za mu karanta da addinin a gaba? Ka je ka bincika ka ji Sheikh Jafar hatsarurruka nawa ya shiga. Ka je ka bincika ka ji su Malam Musa Lukuwa so nawa ake kama su. Malam Bello Yabo so nawa aka kama shi. Ka je ka bincika ka ji. Malam Sa'idu Mai Kwano Gusau so nawa aka sa rayuwarsa cikin hatsari a baya. Ka je ka bincika ka ji. Yawa. Nawa? Yawa. Dukkanin malamanmu nan. Dr. Idris Abdulaziz, ka je ka bincika ka ji rikici nawa wanda ma kake ji ne kawai. Nawa ne wanda aka yi wanda baka ji ba? Kawai daga ɗan barazana kaɗan shikenan, wai mutum ya zo yana gara maka, ai ya kamata malam yanzu matsalar ta tsaya haka, ya kamata ku yi shiru, ya kamata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ne wai mai da'awan sunna a nan gaba? To ina future sunnan take da mai zuciya irin ka? Ina future sunna yake? In dai da mai zuciya irin ka ne, sunna ba inda za ta je, ba da ta je ko ina ba. Yawa. Saboda haka mu gyara tafiyar mu, mu samu ƙarfin zuciya, mu tsaya akan kafan mu. Da'awar sunna ba faɗa da wani take yi ba. Da'awar sunna ba ɗaukar makami take yi ba. A'a, da'awa ce kawai abin da ke littafi ne za mu karanta. Dan na karanta abin da ke littafi ka kama ni, me faɗuwa na a ciki? Me faɗuwa na? Wai me faɗuwa na a ciki? Yadda ka kama naka wata rana dole ka sake ni, tunda ba kisan kai ne ba. Ban kashe kowa ba, ban ɗauki makami akan kowa ba. Yawa. Don haka littafi na buɗe na karanta, na faɗi inda ƙaryanka yake, na faɗi inda kake cin amanan addini, na faɗi inda za ka zamo hatsari wa al'umma a cikin littafi. Sai ka je kai umarni, kai amfani da ƙarfi, kai amfani da ƙaryarka, ka sa wasu magoya bayanka suka mara maka baya da 'yan bid'a da rubabbun ahalus sunna wanda ba su san addini ba, suka mara maka baya, suka je su don a ɗaure ni, kuma an je an kama ni ɗin, ban kuma abin da kuke so ku yi, Allah maɗaukakin sarki bai ba ku dama ba, sai Allah maɗaukakin sarki ya rusa ku a take. Allah maɗaukakin sarki ya rusa ku zuwa wasu 'yan awoyi aka sake ni. To me faɗuwa na a ciki? Kai a matsayinka na ɗalibi ahalus sunna matashi, lokacin da ka zo gaba na, wani magana ya kamata ka zo min da shi? Shine ya kamata ne ka zo min da magana na ƙarfafa gwiwa. Wannan ita ce tafiyar magabatanmu. An yi wa malam, an yi wa Sheikh Albani haka. Akwai lokacin da aka kama Albani yana fitowa daga prison, aka sake kama shi da wani sabon discharge, da wani sabon charges. Mu me ma aka yi tukunna? Me aka yi? Me aka yi? Me aka yi? Har yanzu a ƙarƙashin barazana ne kawai. Me ma aka yi? Har yanzu babu wanda aka kama shi shekara 5 a cikin a fursuna. Ibn Taymiyyah shekara nawa yayi? Muhammad bin Abdul Wahhab ƙalubale nawa ya fuskanta? Saboda haka matasa ahlus sunna, mu ji tsoron Allah, mu samu ƙarfin zuciya, mu tsaya akan kafanmu. Ka nemi sana'an yi, ka roki Allah kar ya barka da dabaranka, ka cire alfahari, ka roki Allah istiqama. A duk lokacin da wani abu ya samu wani, ya zame maka izina, ya zame ma karatu, ba tereransa ba da cika baki ba. Shiriya, ka nemi Allah ya shirye ka. Ka sa ka roki Allah maɗaukakin sarki ya sa idan naka jarabawan ya zo, Allah ya sa ka iya cin naka jarabawan. Wannan shine abin da ya kamata duk wani ahalus sunna mai karantar da sunna a lungu da ƙauye ya riko da wannan. Ka sa ƙarfin zuciya a cikin zuciyarka. Da'awar sunna ba faɗa take da kowa ba, ba faɗa take da kowa ba. Da'awar sunna ba ta maka umarni ka ɗauki makami akan wani ba. Da'awar sunna da'awa ce da ta baka tarbiyya na ka buɗe littafi ka karanta, ka koyar da al'umma. Idan ka koyar da al'umma ka yi naka, idan ka isar da naka saƙon ka gama, Allah maɗaukakin sarki shi kuma shine wanda zai isar da saura.
Allah ya samu dace. Nukuta na gaba, sunna min al-ghawaya ne ila rushd, daga barna zuwa ga shari'a. Manufar sunna shine idan mutum yana kan wata barna, ana so ne ya dawo shiryayye. Wannan shine manufar, yana cikin manufofi masu girma na tafiyar sunna. Fada da shirka, tabbatar da tauhidi. Fada da bid'a, tabbatar da sunna. Fada da abin da ake yi na bata, a mai da mutane kan shari'a. Sannan fada da karkataccen hanya zuwa ga daidaitaccen hanya. Wannan shine manufa ta kira da kuma tafiyar sunna. Za mu gane wannan saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ingantacce, ce ya atin nabi wa ma'ahu rahatun. Idan kai naka mutane ba su karɓa ba, ya rage nasu. Saboda manzo Allah ya ba mu labari akwai annabin da zai zo yana tare da mutane masu yawa. Wa ya'ani aljama'a, zai zo da tarin mutane. Wa ya'ati nabiyyun wa ma'ahu rajulun wa rajulan. Wani zai zo, wani annabi mutum ɗaya ne imani da shi. Baya gwada bai da uslubi ne, baya gwada bai iya da'awa ba ne. Yawa, ka gane iya da'awanka, iya usulubinka baya sa mutane su karɓe ka. Annabi Nuh alaihi salatu wassalam shekara 950 yayi, amma mutane ba su imani da shi ba. Wa ma amana ma'ahu illa qalil. Kai mai usulubi, ka ji duk iya usulubin ka, duk yadda ka kai da rarrashin dan bidiya, a'a, abin da ake muku ba a muku adalci, kuma kuna da masu abin nan masu ya kamata a cikin ku, kuma kaza kaza. Wallahi duk wani lankwasa muryan da zaka yi, duk ƙoƙarin da zaka yi, annabi baka kai iya annabi Nuhu ba, dan Allah ya turo shi, kai kuma Allah bai turo ka ba. Da Allah ya turo annabi Nuhu sai da yi shekara 950 mutane ba su yi imani ba. Rashin iya da'awansa ne ya saka. A ƙarshe ce in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskarun. Sai da ya ce a ƙarshe izgilin da kuke mana mu ma za mu muku. Malamai, ku daina yaudaran kanku. In za ku tashi ku karantar da addini, ku tashi ku karantar da addini kawai. Shine gaskiyar magana. In za ku tashi ku karantar da addini, ku tashi ku karantar da addini. In za a tashi a yi faɗa da shirka, a tashi a yi faɗa da shirka. In za a tashi a yi faɗa da bid'a, a tashi a yi faɗa da bid'a. In za a tashi a tabbatar da tauhidi, a tabbatar da tauhidi. In za a tabbatar da sunna, a tabbatar da sunna. A yi faɗa da bata, a tabbatar da shari'a. Yawa. Don haka annabi Nuh ba rashin usulubi ba ne yasa ba imani da shi ba. A'a, ba kai ne, ba usulubinka ne ke sa mutane su shiryan ba. Yawa, ba usulubinka ba ne wallahi. Ba hikimarka ba ne ke sa mutane su shiryan ba. A'a, kai dai ka faɗa ne ka kyala mutane. Ko ka yi da zafi, ko ka yi da sanyi, ko ka rarrashe su, ko ka ce ku ƴan uwanmu ne, ko ka ce dukkanmu ɗaya ne, ko ka ce kai baka da aƙida. Duk wanda kai baka isa ka shirya da wani ba. A lokacin da kake faɗa mu wani gagarumin ɗan ɗariƙar Tijjaniya, gagarumi, kake gaya masa, kake cewa mu ba ruwanmu da faɗan aƙida, mu ba mu da aƙida, to shi kuma lokacin yake ɗaukaka matsayin munafiki ne kai. Ya kamata ka gane wannan. Wannan kenan. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ishara ya ce wa ya'ti annabi wa laysa ma'ahu ahad. Daga cikin annabawa ko wanda Allah ya turo shi ya zo yayi da'awa, ko mutum ɗaya bai samu ba. Shi ma bai da usulubi ne? A'a, malaman usulubi, malaman da kuke cewa wai muna faɗa muna cin mutuncin mutane, wai saboda mene? Wai muna fakewa da maganan tauhidi. Shin ma annabin da ya zo ya yi da'awa, Allah bai bashi wanda ya shirya ko mutum ɗaya ba, bai iya ba ne? Bai iya ba ne? A wai bai iya ba ne? To ku kama jikinku, ku bar mu mu je mu yi kalan namu da'awar, ku je ku yi naku. Ku je ku yi naku, mu je mu yi namu. Sunna ta haɗa mu gaba ɗaya, mu daina suka akan hanyoyin isar da sunna. Asali sunnan kowa yake kira akai, asali tauhidin kowa yake kira akai. To shikenan, ka daina suka na, in daina sukanka, ka je ka yi da'awarka, masu neman irin naka su bi. In je ni in yi nawa, masu neman irin nawa su yi su bi. Shikenan. Me abin rigima a ciki? Me abin rigima a ciki? Ba abin rigima a cikin wannan. Haka wannan shine kira na zuwa ga al'umma, kuma wannan shine zama na farko na wannan karatu mai sunan yadda Ahlus sunna suke yaɗa da'awa a tsakaninsu.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Allah ya wadata mu da tsayuwa akan gaskiya. Ubangiji kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu cikin al'umma waɗanda suke yin ji, ji da yake musu amfani. Allah ya kawo mana zaman lafiya a cikin wannan gari namu na Bauchi. Dukkanin mutumin da yake nufin wannan gari namu da makirci ko da sharri, Allah ya mai masa da makircinsa kansa. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da dukkanin al'ummar musulmi. Jihohin mu na arewa da sauran jihohi na musulmai waɗanda ake fama da yaƙe-yaƙe da tashin hankali na 'yan bandit da 'yan kidnapping, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya kawo musu zaman lafiya. Allah kuma ya daɗa tabbatar da mu akan sunna. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Allah kuma ya tabbatar da mu akan shiryarsa. A ƙarshe, kiran da nake yi musamman ga 'yan uwa Ahlus sunna ɓangaren Sokoto kenan, Malam Musa Lukuwa tare da babban ɗalibi, malami, babban ɗalibinsa kenan, Sheikh Murtala Asada. Mun ji ana magana akan cewa za a yi zama. To idan zaman ya tabbata, muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya sa a samu a zauna a tattauna kuma a samu bakin zare yadda ya dace. Idan kuma babu masali a cikin wannan zama, to abin da ya kamata shine nisantan al'amarin domin a tabbatar da al'ummar musulmi akan ittihadul ummul islamiyya. Ba laifi ba ne tsakanin Ahlus sunna su zauna su tattauna akan wata mas'ala wacce take ilmiya, wanda al'umma za a fito musu da damuwar da inda masalih yake domin su ɗauka. Amma matsalar shine zaman kar ya zama akwai gaba, kamar yadda hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa: "Yurfa'u a'malul ibad yawmul khamis yawmul ithnain illa rajulun kana bainahu wa bain akhihi shahana." Ana daga ayyukan bayi ranar Litinin da ranar Alhamis, sai dai mutumin da ya kasance a tsakanin shi da dan uwansa akwai gaba. To wannan mutumin in aka kai aikinsa, sai Allah ya ce ku kyala wannan, utruku hazaini hatta yastaliha, ku kyala ayyukan wayannan har sai ran da suka shirya. Babu laifi a samu saɓani kuma a samu daidaito, amma matsalar shine sabanin ya haifar da gaba. Gaba wannan bayi da asali a shari'a, kamar yadda na san dukkanin ɓangarorin malamanmu sun san wannan. To da Allah yi ƙoƙari, duk abin da zai zo da maslaha a yi amfani da shi, duk abin da kuma zai zo da mafsada to a yi ƙoƙari a kauce masa. Allah madaukakin sarki ya ganar da mu gaskiya, Allah ya daura mu akan daidai. Insha Allah ta'ala yau za mu tsaya akan ahdafu da'awa inda ahli sunnati wal jama'a, manufofin da'awa a wajen ahli sunna wal jama'a. Gobe in Allah ya sa muna cikin rayuwa za mu karanta qawaid fi fiqhi da'awa, ka'idodi na fiqhu da'awa a wajen ahli sunna, inda ahli sunnati wal jama'a, yadda suke gudanarwa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya daura mu akan daidai, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Okay, ina mika saƙon godiya zuwa ga 'yan uwa wayanda suka yi ta addu'o'i a jiya lokacin da labari ya fita akan maganan tsare ni da aka yi, kuma alhamdulillah daga baya mun samu beli din. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya shiryar da wayannan mutane wayanda suke kulla makirci, Allah ya shiryar da su, Allah ya fahimtar da mu addini. Ahlus sunnan mu wayanda suke ɗaukan gaba tsakanin su da 'yan uwansu, Allah madaukakin sarki ya fahimtar da su, Allah ya sa su gane. Mu dai zuciyar mu safiya take, a matsayin ka na ahlus sunna, ko da akwai sabanin fahimta tsakanin mu da kai, za mu iya bakin ƙoƙarin mu maka adalci, amma kuma hakan ba zai sa mu baka dama na ka ci mutuncin mu ko kuma ka yi abin da bai dace ba wanda zai saba wa sunna ba. Amma idan akan abin da ya shafi amrin shakhsi ne wanda ya shafe mu ko hakkin mu, wannan muna iya haƙuri a matsayin ka na ahlus sunna mu yi maka yafiya akai. Sai dai duk abin da ka taba wanda ya shafi sunna ko kuma kake so ka rusa sunna, to wannan kuma gaskiya ba za mu iya haƙuri a kansa ba, sai inda ƙarfin mu ya ƙare, saboda sunna ita ce musulunci. In ka kare sunna ka kare musulunci, ka kare musulunci ka kare sunna. Wannan kenan. Saboda haka ina godiya wa 'yan uwa da suke ta addu'o'i. Alhamdulillahi, tun ajiya mun samu beli, kuma insha Allah ta'ala fil hadisi baqiya, akwai sauran al'amuran da suka rage. Mun bari akan cewa za a sake zama insha Allah ta'ala ranar Laraba domin tantance al'amuran yadda ya dace, kuma muna tsammanin adalci insha Allah ta kowane irin ɓangare. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba da dama wa hukumar 'yan sanda su yi abubuwan da ya dace insha Allah ta'ala. Kazalika kuma ina dan gargaɗi wa musamman matasa da sauran wayanda suke yada maganganu a social media. Duk abin da baka san kansa ba ko baka san matsayinsa ba, ya kamata gaskiya ka yi haƙuri ka kame da bakinka. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Duk Duk abin da ya kasance baka san shi ba, to abin da ya kamata shine ya kamata ka yi bincike. In baka yi bincike ba, za ka je ka afka cikin abin da bai kamata ba. Ka je kana zagin hukumar 'yan sanda akan abin da wani lokaci ala ba laifin su ba ne, laifin na kusa da kai ne yayi, baka sani ba. Ko kuma ka koma ka je kana zagin mutum akan abin da shi ba laifinsa ba ne, baka san wani ne ya je kulla abin a gefe ba. To yana da kyau gaskiya, saboda kar mu je mu afka kan hakkin da ba namu ba, to mu faɗa abin da ya dace ga abin da ya kamata. Kowane musulunci ya koya mana, wa iza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. In za ka yi magana ko da akan kowa ne, kai ƙoƙari ka yi adalci, ko da akwai saɓani tsakaninka da mutum. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. In za ka yi magana kan mutum, ka yi magana na adalci. Wannan ita ce aqidar mu. Ko da muna da saɓani tsakanin mu da kai, ko ka mana ba daidai ba, insha Allah ta'ala in mun tashi za mu faɗi iyakacin abin da muka san mun sani akan ka, ko kuma abin da muke ganin cewa hakan shine daidai. To ya kama yana da kyau gaskiya mu yi ƙoƙari, yan uwa Ahlus sunna, mu dinga ƙoƙari. Manhajin Ahlus sunna yana da wahala wajen ɗabbaka shi, amma dole mu danna zuciyarmu, mu yi haƙuri, kada zuciyarmu ya kasance yana rufewa a lokacin da al'amura suka faru. Allah madaukakin sarki ya ba mu kariya gaba ɗayan mu, Allah ya kare mu da kariyarsa. Kuma alhamdulillah, tun a jiya na dawo gida, ba wani matsala. Wannan insha Allah ta'ala za a koma, kuma insha Allah za a ci gaba da, muna fatan in Allah ya kawo ƙarshen al'amarin, to in kuma Allah bai kawo ƙarshen sa ba, to insha Allah ta'ala za mu tafi kotu kuma sai yadda abin da kotu ta yanke insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. رب يسر ولا تعسر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.